Ƙaramin abu ma za ka ga sun nema a rabu. Wasu ma yau ne ba su ci ba zuwa gobe.
Duk halaccin da ka yi wa mace, mafi akasarinsu suna amfani ne da wata dama su cimma wata manufa tasu.
Sannan ta yi ƙoƙari nemo ma mijinta 'yanci, ba ta yi ƙasa a gwiwa ba duk da irin wulaƙanci da tozarci da cin mutunci da ta gani.
Ce ne in yana ɗanye za ka iya juya shi, amma in ice ya riga ya bushe bayan da za ka tankwara shi.
In dai kuna bibiye da mu, mun kawo muku yadda muka zanta da al'umma mabambanta musamman akan batun Husaina Ilyasu, matar Simon Abbas sojan Najeriya, inda mutanen suka tofa albarkacin bakinsu daban-daban. To a wannan karon kuma mun ji ta bakin wasu daga cikin samari.
Sunana Muhammad Awal. Wannan darasi ne ga mata babba, wanda wasu ƙaramin abu ma za ka ga sun nema a rabu. Wasu ma yau ne ba su ci ba zuwa gobe za su nema a rabu. Ko kuma mijin ya ɗan yi tafiya yana can fafutuka nemo musu, su suna nan suna neman a rabu. Ko baka gane ba? Kuma wannan darasi ne ga iyaye su ma su ƙara haƙuri da duk halin da aka samu a rayuwa. Amma babban darasi a wannan abu da ya faru shine jajircewar da ta yi, da ta burge mutane kuma ta yi ƙoƙari matuƙa, musamman yadda ta dage ta nuna kuma ita ba ma kuɗi ba ne a gabanta, ita ya za a yi mijinta ya fito. Lallai ya nuna mijinta adali ne kuma yana kyautata mata daidai gwargwadon iyawarsa. Wannan abin da ya nuna kenan, kuma sun nuna akwai soyayya tsakaninsu mai ƙarfi wanda har iyayensu suka kasa raba su. To wannan babban darasi ne a rayuwa. Saboda haka akan abin da bai taka kara ya karya ba, kan mace ta da hankalinta, ta kwantar da hankali, duk arzikin da za mu tara mu ƙoƙarin mu kawo gida.
Aminu Yusuf, tsakani da Allah ta ba da gudunmawa fiye da yadda ake tunani. Gaskiyar magana, rashin haƙuri da rashin tawakkali da kuma yanayi na rayuwa da ya sauya a yanzu, iri-irin wa'innan matan ba sa da yawa. Duba da kowacce yanzu duniya ta shiga mata zuciya, kana matan sa'a ne. Duba da cewa a yanzu duk halaccin da ka yi wa mace a yanzu, mafi akasarinsu suna amfani ne da wata dama su cimma wata manufa tasu a lokacin da kake da. Duba da ko baka da, ba kowacce ba ce za ta yi tawakkali da wannan rashin da kake da shi, za ta yi tunanin kamar kai ka ɗaura wa kanka. Dangane da kuma irin matan nan da ta yi wannan abu, kaga maza yana da kyau su ma su jajirce wajen goya ma matansu baya.
Sunana Nafi'u Muhammad, wanda aka fi sani da Yaro Mai Kyau. Kani da Allah, wannan mata ta nuna ita halittacciyar mata ce. Ta nuna ita lallai ta san darajar aure. Inda a ce mata sun kasance haka, majority of them, da an samu daidaituwa a kan rayuwa na aure. Matan nan ta yi ƙoƙari nemo ma mijinta 'yanci, ba ta yi ƙasa a gwiwa ba duk da irin wulaƙanci da tozarci da cin mutunci da ta gani da ban tsoro da aka yi ta mata, amma ba ta yi ƙasa a gwiwa ba. Lallai wannan mata ce da ta cancanta a kira ta mata aure, ta cancanta. Gaskiya darasin da za a iya ɗauka shine a duk sanda za ka yi aure, ka nemi mace da take son ka dan Allah. Wannan darasi na farko kenan. Darasi na biyu, ka zamanto mai haƙuri. Ai Husaina ta nuna ita mace ce wacce take tsoron Allah kuma take bin aure sau da ƙafa kamar yadda addininmu na musulunci ya ce a yi. Mata su sani cewa mijinki mijinki ne, da daɗi da ba daɗi naki ne. In ya kawo ko da yaya ne ki gode ma Allah. Su zamanto masu haƙuri, masu riƙe mijinsu sau da ƙafa, sai Allah ya yi ma aurensu albarka da rayuwarsu. Maza mu ma muna da ƙalubale. Ita rayuwa zo mu zauna zo mu saɓa ne. Matarka ba baiwarka ba ce. An yi muku aure ne saboda raya sunna irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya zauna da su, ga irin abin da ya yi da su suka zamanto na ƙwarai a gare shi. To mu ma ihsani duk yanda za ka yi, in ka ma mace ihsani, ko ba ta son ka ko ba ta da kirki, kana mata ihsani, akwai ran da za ta so ka. Kyautatawa shine first. Ai a aure, a rayuwar duniyan nan ma, ka kyautata ma matanka sai Allah ya kyautata maka.
Muhammad Sani Ahmad. Gaskiya wannan tana nunawa da cewa wa'anda ba su kai ta shiga tsanani ba, masu zuwa bara da neman taimako da me duk, in har ita za ta haƙuri ta ɗauka wannan a ƙaddara a matsayin abin da Allah ya jarabce ta da shi, To kaga wa'anda suke zuwa bara bai kamata su dinga yawo haka ba, ya kamata su dinga ɓoye rashin su in suna cikin matsala ba. Eh to ka san ba wai mata ba su da haƙuri ba ne, daman su kamar yadda Allah ya halicci mata kamar ice ne, in yana ɗanye zaka iya juya shi, amma in ice ya riga ya bushe bayan da za ka tankwara shi.
Daga ƙarshe dai, hedkwatan tsaron Najeriya ta musunta batun kama tare da tsare sojan ruwan Seaman Abbas Haruna. To da fatan za ku ci gaba da bibiyan mu, in hali yayi za ku ji ci gaban wannan rahoton. Abdullahi Musa Sogiji.